Al'amarin Hanna da uwar biyu kuwa, bayan tafiyar Haisam, uwar biyu ta sauri ta sauka daga motar ta je ta yi wa Hanna siyayya kamar yadda Malam Haisam ya umarce ta da ta yi. Ta dawo cikin mota da sauri, ta iske motar dai bata cika ba. Bayan motar ta cika, suka kama hanyar tafiya. A hanya uwar biyu ta ci gaba da lallashin Hanna, tana ba ta baki. Da ƙyar dai ta shiru da kukan da take yi. Ta daɗe daman tana son ta ji labarin Hanna da kuma dangantakarta da Malam Haisam, saboda tsananin kulawar da ta ga ya nemata cikin wayo da dabara irin ta manya. Uwar biyu ta dinga bugun cikin Hanna tana son ta ji labarinta. Abin ka da yarinta kuma mai neman agaji. Nan take Hanna ta fayyace wa uwar biyu komai daga biri har wutsiya. Uwar biyu ta tausaya Hanna, ta kuma sake jinjina Malam Haisam bisa jihadin da ya yi saboda Allah na taimakon Hanna. A garin babban mutum suka sauka, aka sauke musu jakarsu. Tun daga sauka Hanna ta fara faduwar gaba. Ta zo garin da bawa ya fi ta jin daɗi. Uwar biyu ta lura da hakan, sai ta yi ta ba ta baki, tana kuma kwantar mata da hankali. Ƙawayen Hanna maza da mata 'yan garin suka baibaye ta suna kallonta, wasu kuwa suna shishige mata, har rububin yi mata magana suke, wasu kuwa ɗaukar mata jaka suka yi, suka ɗunguma zuwa gidansu Hanna. Samarin garin sai kallon Hanna suke, gani suke kamar ba Hannan bace da suka sani. Ta yi jawur da ita tsaf-tsaf. Babban mamaki kambas ɗin da ta sa a ƙafarta suke kallo, wasu na cewa takalmin 'yan bal ta sa, wasu kuwa cewa suke ai na faretin sojoji ne. Mamaki ya ishe su yadda aka yi Hanna ta zama haka kamar baturiya a wata guda, gashi kyau na zuba. Duka cikar garin da batsewarsa babu mai kyawun Hanne da gogewarta. Nan fa samari kowa ya hau cewa gaskiya tawa ce waccan, gaskiya tawa ce wannan, wancan na cewa na riga ka. Ƙawayenta da yawa sun ƙudiri niyyar su ma sai sun tubure iyayensu sun kai su makarantar kwana irin ta Hanna, don su ma su goge su yi jawur haka. Kafin Hanna ta ƙarasa gida, labari ya kai cikin gidansu, an ce ga Hanna nan na zuwa ta zama faraƙal kamar baturiya, ita da wata tsohuwa. Cikin farin ciki mahaifinta ya wuf ya fito ƙofar gida ya tsaya yana murna, yana jiran isowar Hannansa 'yar boko. Buɗar bakin iya Abu kuwa sai cewa ta yi, wataƙila ciki aka yi mata a makaranta ta yi haske, don Hanna ba fara ba ce ƙal. Surutai dai na hassada da baƙin ciki barkatai ta dinga yi. Hanna ta doso ƙofar gida ta hango mahaifinta, sai su duka murna ta lulluɓe su. Hanna ta ƙarisa da sauri ta je ta rungume shi kamar yadda ta ga su Nusaiba suna yi wa mahaifinsu. Sai hawaye suke ita da mahaifin. Iya Aba a tsakar gida ita da 'ya'yanta, babu wanda ya amsa uwar bi sallamar da ta yi. Sai Malam Habu ya ce, "Shigo kawai, ba za su amsa miki ba." Ya shiga ɗaki ya ɗauko tabarma da sauri ya shimfiɗa mata ta zauna a sanyaye. Cike da mamakin irin wannan tsana da ake yi wa wannan 'yar ƙaramar yarinya wadda ma yake santa an tsane shi. Hanna ta je gaban iya Abu ta durƙusa ta gaishe ta, ko amsawa ba ta yi ba. Haka ta juya ta gaida yayyanta, wato 'ya'yan iya Abu kenan, su ma abin da mahaifiyarsu ta yi suka kwata. Uwar biyu ta riƙe baki ta ce, "O, ikon Allah, bayan Allah me ya zafi, Hanna nawa take, don Allah ku yi mata 'yar fara'a mana, ko za ta ji sanyi, yanzu ko ɗokinta ba kwa yi kusan wata 2 ba ta nan, a yi darajar sabon ido ni kenan baƙuwa ku a raga mata har in tafi." Ai kuwa suka yoca a kan uwar biyu, iya Abu na yi, ‘'ya'yan ma na yi. Ta miƙe a tsaye ta juya ta kalli Hanna wacce ta kame jikin katanga tana maƙyarƙyata, hawaye na zuba daga idanuwanta. Ta san yau duka da zagi Allah ne kaɗai ya san iyakarsa da za ta sha. Hawaye ke cewa uwar biyu ta ce, "Ki yi haƙuri, wuya ɓata kisa.
Ko an ƙi ko an so, gidan ubanki ne, duk inda kika je sai kin zo gidan nan dole. Iya Abu ta ce, gidan uban nata ya gagare ta zama sai dai idan na so. Malam Habu shi ma ya ji gum ya kasa magana. Tashin hankali ya ishe shi saboda yana tausayin Hanna, ya san wahala za su ci gaba da linka mata ganin Allah ya rufa mata asiri ta yi kyau. Uwar bi ta fita, Malam Habu ya bi ta, Hanna ma ta bi su da sauri.